Dai tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasiru El-Rufa'i, ya doka wato hukumar ICPC a kotu kan hana iyalansa ganinsa lokacin da suke tsare da shi a wajensu. Kamar yadda BBC saka wannan rahoto, suka bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC sabuwar ƙara ta naira biliyan 10 a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja kan hana shi ganin iyalansa yayin da hukumar take tsare da shi. A cikin ƙarar da lauyan da Nasiru El-Rufa'i ya shigar, wato a ranar 13 ga watan Agus 2026, El-Rufa'i ya ce ICPC ta hana matarsa tare da ɗansa Abba El-Rufa'i ziyartarsa, lamarin da ya ce ya tauye masa haƙƙin kula da samun kulawa daga wajen iyalin nashi. Ya ce ya hana shi hulɗa da iyalansa, ya hana shi samun abinci, magunguna da sauran muhimman abubuwa daga iyalansa, wanda iyalin za su kawo masa yayin da hukumar take tsare da shi, duk ba tare da wani sahihin dalili ba ko kuma doka daga umarnin kotu. El-Rufa'i na kuma neman kotu ta ayyana cewa an karya masa haƙƙoƙinsa na ɗan adam da kundin shari'ar tsarin mulkin Najeriya wanda ya tanadar. Haka kuma ya nemi diyyar naira biliyan 10 kan abin da ya bayyana a matsayin take masa haƙƙi. Wannan shine abin da El-Rufa'i ya shigar a gaban kotu bisa ganin cewa an mai abubuwa daban-daban. Za mu iya bayyana cewa mu ɗauko tun daga farko abin da ya faru. Nasiru El-Rufa'i tsohon gwamna ne a cikin jihar Kaduna, kuma sannan ɗan jam'iyyar APC. Amma za mu iya bayyana cewa tun daga lokacin da ya ce ya bar jam'iyyar APC, tun daga wannan lokaci abubuwa birjik sun faru da shi. Daga nan ne fa aka fara zarginsa da cinye kuɗaɗe na jihar Kaduna. Daga nan ne fa hukumar EFCC ta kama shi. Bayan kotu ta sallame shi, ICPC ita ma ta ƙara kama shi bayan ya fito daga kotu bisa zargin mai wasu manyan kuɗaɗe da ake zargin cewa ya yi hambaba da su, ya ɓoye su, amma kuma sai dai kwabo ba a samu ba a cikin gidansa da kuma inda ake zargin cewa za a samu wannan kuɗi a wajensa, ba abin da aka samu. Amma kuma duk da haka hukumar ta ci gaba da tsare da shi, sannan kuma bata bar iyalansa sun je sun ga duba shi ba kamar yadda doka ta tanada, kamar yadda bayyana. Hakan ne bayan yake ganin cewa shi ma fa ya kamata a yanzu ya nemi haƙƙinsa. Ta dai ya shigar da ƙara ta hanyar lauyansa, sannan kuma ya nemi tara ta naira biliyan 10 bisa take masa haƙƙinsa da aka yi a matsayinsa na ɗan ƙasa, sannan kuma mai 'yancin yin dukkanin abin da yake buƙata. Wannan abu tabbas babban abu ne, kuma sannan abu ne wanda mu iya bayyana cewa El-Rufa'i ya san meye abin da yake yi. Wannan shine amfanin ilimi da kuma yin aiki da ilimi. A duk lokacin da ka take ma haƙƙinka, ba kana nufin cewa ba ka yi shiru sannan ka bar wa Allah lamarinsa. Idan har kai haka, za mu iya bayyana cewa za ka take ma haƙƙinka ne a gaba. Amma idan ka nemi diyya, sannan ka nemi a biya ka abin da aka yi ma, tabbas za a kiyaye bisa yi ma irin wannan abin a gaba. To dai Allah ya kyauta dai, abin da ke faruwa a Najeriya kullum ƙara girma.